Ina jin ka yi magana da girfa. Amma dai kes ɗin dai ana kansa. Amma kuma saboda wannan yarinya, lallai babu shakka na ɗan samu asara ta kuɗaɗe da dama. Kai. Kamar da yadda 'yan jarida suka faɗa, to idan kuma har hakan ya auku lallai wani sabon abu, to kaga babu wani abin da zan ci kenan. Kaga abu kuma zai zo ya wuce yadda nake zato. Kai ka riga da ka san komai da komai a kaina, to bai kamata in ɓoye maka wani abu ba. Eh. Yanzu haka da ina kan hanyar Mumbai, sannan kuma wanda ya riƙe kes ɗin nawa ya ce kawo yanzu babu wani abu da yake akwai. Sannan kuma har ya gabatar da certificate, ka san shi likita ne ai. Ka san kuma wannan Jos ɗin, to saboda shi na riko kuɗin zan isa gurin baki ɗaya, ka san lamarinsa.
Kai, wane ne haka ne wai?
A gidansa yana Mumbai ne, amma dai a yanzu kuma baya nan. Watakila dai ya tafi daji domin farautar wato abin farauta. Ina nufin ya je farauta kenan ai, wato yana buƙatar labarin ya cika ne ayi baki ɗaya. Kai kirfa, daga baya zan kira ka kaji, yanzu nan na samun wata damuwa da yawa kaji ai. Kai, wai kai wane ne wannan da yake ta famar ba mu damuwa haka?
A babu kuma yalla bai, damun me yake yayi?
Yake damun mu kuma? To amma ya kai ka gane wane ne?
A duba, kai ma duba ka gani.
Nuna min. A Santosh, ai matashiyar yarinya nake gani fa.
Ni din ma haka nake gani yalla bai. Ai ba za ta wuce ma irin shekaru 20 haka ba.
Saurara, kai wani abu guda ɗaya, ka sanya ta a gefe.
Me kake faɗa haka? Ni idan na gefe, ita kuma wucewa za ta yi kenan ai.
Kai wawa da Allah, abin da nake nufi kada ka bata gefen da za ta iya wucewa. Ka bari ta wuce mu, sannan sai ka daidaita motar mu, sai su zo kunnen doki haka. Kamar haka a daidai da daidai. Kaga haka din zai sanya na ganta da kyau. Sannan sai mu san yadda za mu yi, a'a mu rabu da ita ne ko kuma dai wasu lamura su shigo, ko kuma dai a'a wucewa za mu yi kawai.
Oho, maganar kenan, a to yanzu na fahimta.
Bari mana ta matso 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 haka. A hankali a hankali. A ka daina kallon gurin mana.
To shi kenan.
Barka dai.
Kai gaskiya wannan mai gane wace Santosh. Kaga da kanta da kanta take nuna mana fara'a haka?
Ai ni abin da na sani ne domin kai sa'ar ka mai kyau ce shine sanya ma haka din baki ɗaya ta kasance.
Ka bari mana mu dinga tafiya tare mana. Asru. Daman ke ma nan kika taho? A haka din yayi kyau.
A kai!
Kai da ka mana me kake yi? Ya kamata mai sauri magani ne fa. Kai da Allah a duba da kyau.
To dai ba a sanya aka yi wannan al'amari ya kasance.
A mu duba ta baya magani.
Kai ku kauce da Allah, ku kauce, a kauce a duba da Allah.
Kai kuma za baya mana. Dala ku can.
Ba mun ba kullum. Kai da Allah, ku kauce da Allah, ku dan ba mu guri, ku ba mu guri.
Barka da labai. A barka da zuwa sa.
Yawa, na gode.
A dan fito magani.
Kasim Ali Abdullah Yusuf. Kasim Ali Abdullah Yusuf. Kasim Ali Abdullah Yusuf.
Wato kamar yadda ake zargin mai laifin kawo yanzu ba iya tabbatar da komai ba. Kuma amma gwamnati ta faɗi ta kowane ɓangare. Saboda haka wannan kotu mai adalci ta sake wanda ake zargi cikin mutuntawa da karramawa. Ba ma haka kawai ba, kotu ta ba da umarnin cewa wato mata na talakawa kada 'yan sanda su rinka shiga al'amarinsu na kowane ɓangare. Sannan kuma na biyu shine wato ta hanyar da shi mai laifin ke tafiyarwa ya yi daidai da al'amarin al'umma. Sannan kuma a sashen al'amarin haka din ya yi daidai, zai yi sake tuƙi ta yadda ya babu damuwa. Saboda haka ta hanyar da IBS suka ballo wannan al'amari babu wata madafa ko da kaɗan. Sannan kuma dukkanin wata hujja da jami'an 'yan sanda suka bayar ga baki ɗaya da kuma shaidu duka ya zama ba su yi tasiri ba. Saboda haka kotu ta ba da umarnin cewa 'yan sanda kada su ringa wuce haddi a dukkanin al'amarin da suke wurin gabatarwa zuwa kotu. Sannan kuma kamar yadda yake a rubuce, in ba tare da wani kwakwalar hujja ba, duk wani mutumin da yake ayyuka masu kyau domin al'umma, in ba tare da hujja ba, ba da buƙatar a ringa yi masa bincike. A wannan kes ɗin wato sannan kotu ta ƙara tabbatarwa wato wasu suna gabatar da hukunci ne ba tare da sun san wato kan dukkanin al'amari baki ɗaya ba. Ana gabatar da labari sannan ba tare wato da wata hujja mai ƙarfi ba. Saboda haka yan jarida suka buƙaci yin hakan a wasu ranaku sai su mai da mai gaskiya wato mai laifi. To irin wannan kes ɗin an ɗauki mataki mai ƙarfi a kansa.
Milan, ka saurare ni, kana ji ko? Ai su 'yan jaridan sauran suka faɗa, kai ba su ma kirawo sunanka ba.
Kada ka ƙara min wata magana. Wato idan aka sanya sunana a cikin wannan kes ɗin shine za ka yi samun nutsuwa kenan ko? Saboda na yarda da maganar ka shine sanya na ji dukkanin wani abubuwa wanda bai dace ba. Kai ka shirya kawai lauya. Cewa wani Yusuf ɗin da ɗan uwansa Yakub mutuwa ta tana rubuce ne a hannunsu kawai.
Saurara, 'yan jarida irin ku da irin abubuwan da kuke gabatarwa gaskiya ba za mu iya shiru ba. Saboda haka bar wannan kawai ka nemi wani aiki na daban.
Wato aikin ka da nawa ba iri ɗaya ba ne ko?
Me kake so ka faɗa kenan? Eh, menene aikin nawa kenan?
Haka ne? Ya kuke yin abu kamar miji da mata ne suke neman ƙoƙarin saki a cikin kotu? Ba dai kes ya kare ba? Ba da hakan idan muka ga dama za mu iya ɗaukaka ƙara ai.
A lallai yayi, babu wani buƙatar a ɗaukaka ƙara. Kai lauya kai abu dai kawai ka tafi gida abinka. Ni ma kafin a fara ruwan sama ya kamata isa gida.
Wato maganar shine shi baya so a ɗaukaka ƙaran ne.
A shaik.
Me faru kuma?
Ka duba ka gani, ina ga ya zo akan mashin ɗinka ne. Ah, maganar gaskiya dama akwai dan wani kesa da ya kamata in gabatar, to kuma ban gabatar ba, dan haka barin je ku kuɗin tsaya tukuna.
Wawa kawai yana tsoratar da kai, kai kuma na ga dariya kake. A kai ba. Wato lalle wata ran kai
Kaka, aini ne. Ka tafi da ƙwarin gwiwa, ka je ka karɓi mashin ɗinka. A wannan karan wancan mutumin dai bai isa ya maka komai ba. Je ka, maza ka je, zan tsaya a kusa da motar, sai bayan ka tafi ni ma zan tafi.
A kai Yakuba na makullin mashin din ina da aiki da yawa.
Zan baka, ka miƙo min hannunka na dama, ni kuma sai na aje ma makullin a kai. Wato wannan shine hannun da ka je ka rubuta ba kan yayana. Shi yasa ni na gwammace kawai gwara mana aje waɗannan hannuwan a wajena. Daga yau da cin abinci da gyaran fuska daga baki ɗayan rubutu sai dai ka koma yi da hannu ɗaya.
Rubutu akan masu laifi kamar kai da yayanka, lalle ko da yaushe zan iya yi ko da hannu ɗaya ne.
To shi ɗin ya tafi, yanzu kai mene za ka iya yi?
Haba Yako, idan kana so a gyara al'amarin damuwa ne, ai nan ba a gurin da ya dace ba ne. Idan da akwai gurin da ya dace a wajen, ka faɗa min, ni zan iya zuwa da kaina.
Hakan ba za ta yiwu ba, Bilal. Ni dai kawai buƙata ta na cire maka wannan hannun naka a kusa da kotun nan kuma a yau.
A lokacin da na ga cewa wato gurin aiki a nan gurin yayi karanta, saboda haka ne ma na ɗauki motata na kai ta waje, saboda kare dukiyar mutane ma ai hakkinmu ne. Dan uwa, kana ganin ka yi amfani da kuɗin gwamnati ka ciyar da kare, kana ganin shi ma abu mai kyau ne? To yanzu ka je gida, ka je ka nemi abin da zaka karya, in yaso sai ka ba ma yayan naka ko ma wane ne a hannun ɗan sanda zai iya ɗanɗana kuɗarsa, saboda zai iya yiwa ya ɗora ƙiyayya a kaina.
Kai Ramki da shina, lalle abin da ka aikata wa yayana ko ba shakka za ka ga mummunan sakamako.
Bilal! Kai Bilal!
A lokacin da kuka fara cakuwa ya ɗauki mashin ya gudu ya labai.
Wane ne? Ina tambaya, shin wane ne?
Marar mutunci kawai. Ni ina can ina faɗa da 'yan ta'adda, kai kuma ka ɗauki mashin kawai ka tsere.
Ai saboda haka ne sanya ban buɗe komai a tashar labarai ba. Ɗauki wukar bana abokina. Inda a ce wani abu ya faru da kai, da yanzu nan ana nuna wa cewa wato mummunan hadari ya faru da ASP Shram a gidan TV mana.
Oh, to da a ce ban shigo tsakani a wannan lamarin ba, to da yanzu ai shi wani labarin ma ake gabatarwa. Bar magana, dan ina ganin lokacin dakatar da ni yayi. SP yana so ya gana da ni gobe a Centron. Ban san me zai faru ba.
Dama, hagu, dama, hagu, dama. Idan baka manta ba, na taɓa faɗa maka cewa ya kamata al'amuran 'yan sanda ya zama cewa ana yin takatsantsan, ka tuna?
Na tuna.
To a wannan ranar kuma kai me ka faɗa?
Wato idan baka yi godiya a halin damuwa ba, wani lokaci ne kuma zaka iya godiya labai. Amma dangane da kai yanzu ga takardar dakatarwa ta zo gare ni. Sai na tuna cewa lallai kila magana da kai ita ce daidai. Wato a lokacin bakin ciki, wato godiya ita ce take da ƙarfi. Wannan magana da yamma da wannan takarda ta zo gurina, sai na tuna wannan magana da ka aiwatar da ita. Domin kariya ga al'amarinmu na 'yan sanda, saboda haka ne sanya aka gabatar da taro a Delhi. Wato wani minista ya nemi sauran ministoci domin su aiwatar da bayani. Wani kwana biyu da suka wuce, wato wani fashewar bom ɗin da motoci suka yi a Nuna Fula, wanda babban mutumin nan Madaran bi wato ya rasa rayuwarsa a ga dalilin hakan. Wanda domin su samu nasara a kanmu shine suka aiwatar da wani kes. Amma a can Delhi kuma ba su yarda wato da wannan labari ba, amma sai suka yanke shawara akan wannan kes. Saboda haka sai ƙasa ta baka hurumin gabatar da bincike a kai. Yanzu ya zama mutuncin runduna yana hannunka kenan, Mr. Shram Krishna.
Yallaɓai, ni kuma to ya aka yi har suka sani, yallaɓai?
Wannan shine abin da ya cece ka. Wato shi wanda ya mutum ganga da ran wani yaron shi daga ciki. Wato shi yardajje ne a ofishin babban minista na ƙasa baki ɗaya. Wato shi ma saurayi ne mai zafin jini kamar ka. Saboda haka domin riƙe wannan kes ɗin, wato ya aiwatar da abu ƙarfa ga babban minista. Wannan izinin kuma yana cikin wannan takarda. Yaya kake kallo na haka, jami'i Shiram?
Wato kwanaki da suka gabata, shin shi wannan shugaba Malganga a ina ya kasance ne? To amma ai baka faɗi babban al'amarin bayan labai, domin shi mutum ne mai bin mata sosai. Wasu kwanaki da suka wuce an yi kes na irin haka na wasu 'yan mata guda huɗu da ya bi.
Na san da haka, sai me kuma?
Wato saboda irin wannan al'amari nasa da ɓangaren siyasa da kuma can ɓangare na aiki a cikin jama'a, to sai ya tara makiya matuƙa. Ba ma shi kenan ba, saboda samun adalci ma mutane daban-daban na wannan ƙasa tamu, dalilin saka na saka uniform kenan. To yanzu wannan babban bincike idan har na tafi, kana ga wani babban al'amari zan faɗa?
Wannan karan dangane ne da al'amari na kisan ganga, irin kuma manyan zakakurai za su kasance a ciki. Sai dai ba na zaton za a samu wata cakwakiya. Yan jarida da sauransu ma za ka fahimci wani abu daga gare su. Wato da akwai wata yarinya da ake zargin cewa ita ne ta aiwatar da dukkanin wannan kisa haka. Amma kuma a tashin bom ɗin ita ma ta mutu. An fahimci haka ne daga direban ganga, wato a maganganun da ya furta na ƙarshe. Darsha shine shirya wani al'amari tare kuma da cikakken tugu, haka ɗin da gaskiya muke zargi. Amma tsakanin Daksha da kuma shi Bala Ganga, ko da akwai wani ƙiyayya ko kuma wani cakwakiya tsakanin su, har yanzu ba mu samu bayani ba. Saboda haka wani bincike da kake ganin sa a jikina ina jin akwai tsauri a gare shi.
Yallaɓe, na fuskanci maganganun nan da akwai tsauri, amma duk da haka.
Shraf, dukkanin wani abin da nake faɗa maka gaskiya ne, ba wai aiki ne wannan na kulliya ko bera ba. Ina da tabbaci cewa wannan zai zama abin alfahari a gare ka. Wato bayanan direban Malganga da kuma dukkanin wasu bayanai na ƙarshe da kuma bidiyo da wasu abubuwa dai suna cike a ƙunshe a cikin wannan abin. Suna cikin wannan fayil ɗin. Ina yi maka fatan alkhairi.
Na gode, yallaɓai.
Wato wata mota ne ta kasance tana bin mu a baya a wani hanya da muke tafiya. A lokacin da wannan mota kuma ta kusance mu, sai mai gida ya ce min dan yi gefe kaɗan. A lokacin da ta ƙaraso a gare mu, sai muka fara tafiya tare da ita. Motocin guda biyu muka fara tafiya daidai. Sai wannan yarinya ta kalli ɓangaren mai gida, sai ta yi masa wani ɗan alama. Daga nan kawai sai muka ji bom ya tashi.
Me tunaninka bayan ganin hakan?
To menene abin tunani a ciki kuma? Ai a wani halin da yake ciki abu ne fi masa lalle gare mutu. Menene abu mai girma a kai?
Ni ba wai magana da nake ba kenan. Kawai shin ta ina ya kamata na fara? Zan fara ta ɓangaren mayu ganga ne ko kuma a ta ɓangaren Raksha? A gaskiyar magana, wato wannan abin ya ɗan ruɗar da ni shine magana.
Wato maganganunka sun sanya na gane dole akwai dan wani abu mai ƙarfi. Wato sai a irin wani tsauraran abu ne kake iya tunawa da ni kenan. Wato kawo yanzu dukkanin abin da na aiwatar bai isa ba ne kenan shiri.
Ai tun farko na riga da daman na faɗa maka, duk lokacin da kake tare da ni ai ina samun ƙwarin gwiwa.
A to ni kuma a garin na lalle ba haka ba ne. Ai dangane da kes din Yusuf ni ne maka bayani. Yanzu kai ka bi hanyar ka, ni ma in bitawa. Wace irin damuwa ne ruwan sama yake ba mai wanki? Yanzu dai ina shirye-shirye ne akan wani abu. Dangane da wani al'amarin ne nake son tafiya da rayuwata ta yanda ya dace. Yanzu dai kawai ka yi haƙuri, ka gane.
Bana da buƙata a wannan kitsin, bana da buƙatar taimakon ka ko da kaɗan, ka gane? Zan shirya al'amari na yanda ya dace, kuma sannan zan ci gaba da gabatar da koma me da bayyanan ganga da abokanansa da kuma harkarsa gabaki ɗaya, komai da komai yana hannuna. Ina mai tabbatar maka za ka ga na kama su ɗaya bayan ɗaya a cikin al'umma kuma.
Me za ka yi kai? Ka duba shiri.
Kafin ka tada al'amarin, ya kamata ne kai tunani mai ƙarfi game da wani case. Baya da haka kuma sai ka fara binciken ka. Wato Balganga yana da cikakken littafi a rubuce a rayuwa. Sannan kuma a cikin littafin da akwai labari dangane da al'amarinsa, wato na mata. Idan kuka buƙata za ku iya karantawa, amma abu ɗaya kawai na sani. A wato haka din yana
Kana nufin kenan na fara ta ɓangaren ƙaramin labarin da yake da shi kenan?
Wannan haka ne.
Ha, tabbataccen al'amarin nan shine zan fara bincike na ne ta hanyar da ya dace, ta hanya mai kyau. Kana nufin ko da kai baka sani ba, kamar yadda kai kake nufi kenan. Amma kwakwalwata ta ban daidai?
Dan banza, ka gane nufi na buge ka. IPS ɗin da suke ba da digiri ma ya kamata a sheke su.
A kai, tafiya za ka yi ne? Ka ɗan tsaya mana, ina za ka je ne?
Sake ni.
साथी है, साथी है मेरा तू साथी है, मैं जो दिया हूँ तो तू मेरा बाती है। नदी की यार मेरा बहती धारा है, सागर जो मैं हूँ मेरा वो किनारा है। साथी है, साथी है मेरा तू साथी है, मैं जो दिया हूँ तो तू मेरा बाती है। नदी की यार मेरा बहती धारा है, सागर जो मैं हूँ मेरा वो किनारा है। यार बिना जिंदगी एक पल कटती नहीं, जीने की वजह वही साथियों, साथियों। वो चाहे बारिश हो या गर्मी सर्दी, संग है यार मेरा, वही शाम वो मेरा है सवेरा। ओ साथियों, साथी है, साथी है मेरा तू साथी है, मैं जो दिया हूँ तो तू मेरा बाती है। नदी की यार मेरा बहती धारा है, अगर जो मैं हूँ मेरा वो किनारा है। ओ वो चाहे बारिश हो या गर्मी सर्दी, संग है यार मेरा, वही शाम वो मेरा है सवेरा। साथी ओ। हाँ, वो भाई नहीं मेरा है साथी, हाँ, बातें उससे करूँ मैं अपने दिल की, दिल की, दिल की। ओ मेरे साथी, ओ मेरे भाई, तू मेरा सब कुछ साथी, साथी। वो चाहे बारिश हो या गर्मी सर्दी, संग है यार मेरा, वही शाम वो मेरा है सवेरा।
Allah ya ba mu nasara, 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 Allah ya ba mu nasara. Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu nasara.
साथी है मेरा तू साथी है, मैं जो दिया हूँ तो तू मेरा बाती है। नदी की यार मेरा बहती धारा है, सागर जो मैं हूँ मेरा वो किनारा है। यार बिना जिंदगी एक पल कटती नहीं, जीने की वजह वही साथियों, साथियों। वो चाहे बारिश हो या गर्मी सर्दी, संग है यार मेरा, वही शाम वो मेरा है सवेरा। ओ साथियों, साथी है, साथी है मेरा तू साथी है, मैं जो दिया हूँ तो तू मेरा बाती है।
Yallaɓai, karɓi shayi mana.
Ya kai misalin shekara nawa yanzu?
Ta kai shekara 15 a lokacin da aka yi wani hoton a ta ɓangaren 'yan jarida, wani babban labari ne, yallaɓai.
Tun lokacin kana wannan gurin?
Eh, yallaɓai.
Hakan yana nufin bayan kashe su Stakshina zuwa mutuwar Daksha, dukkanin abubuwan da ya faru a nan, wato kai ka san komai da komai. Haka ne?
Dan uwa a ciwo. Abubuwan da ni na sani, ɗan uwa, ya fi abubuwan da Acu ya sani. Dukkanin abubuwan da kake so ka tambaya, ni ya kamata ka tambaya, yallaɓai.
A shikenan. Dama ina so na fahimci wani abu ne, wato dangane da Daksha. Shin yaya take, sannan kuma yaya take kasancewa?
A cikin wannan A tambayar ka ta farko, ita zan iya ba da amsa. Maganar ita ce, wato a lokacin da mijina Shidda ya samu hatsari, a lokacin da Shina tana da shekara 6, shi na Shina yana shekara 12. A wannan lokacin kuma a aji ɗaya, a department ɗaya, sannan kuma a wajen farfeso. Duk da na kasance ni ya ce a wurin hamshakin mai kuɗi, amma saboda haka bayan rayuwa na nemi aiki bayan mutuwar miji. Yaya kake tunanin yadda mata za ta aiwatar da nata rayuwan kuma? Wannan tsoron ya shigo cikin zuciyata. Wannan mutumin da ya kasance yana koyar da su a kwaleji, shi ma sai ya shigo cikin al'amarin rayuwata. Kuma a wannan ranar sai al'amari ya fara kasancewa. Wanda ya sanya ido ga matar da aka haifa da mummunan ido a wannan duniyan, wato wannan mutumin kuma shi ɗin. Duk da kasancewan haka, sannan yarinya ta kuma su Dakshina. Aka bai idanun Daksha. A wannan ranar kawai ba na rasa su Dakshina ba ne kawai, har Daksha ma na rasa ta. Tun daga wannan ranar ne ga baki ɗaya kwata-kwata ta daina kirana da mama. Bayan shekara 3 kuma sai kotu ta yanke hukuncin cewa wai wannan mutumin shi ne ya kasance mai gaskiya al'amarin. Daksha kawai ta ɗauki wuƙa a hannunta sai ta soke shi, amma da sa'a irin tashi kawai sai ya tsira.
Me ya kasance da mutumin to a ta ɓangaren Daksha?
Kamar yadda na sani a rayuwata hakan ya taɓa faruwa. Kamar yadda ta kasance tana karatu a birni a ɗakin littattafai.
Wato ita burinta shine ta ɗauki fansa wato ga ɗaya baban nata ko? Ki yi haƙuri domin ban san sunan shi ba.
Arun. Arun Paidikar.
Wato ita ta shirya ne daman za ta ɗauki fansa akan Aru Radika.
Ba wai ta fara ba ne, amma a hankali a hankali fansan nata ta fara girmama.
Ya hakan yana nufin lokacin da Daksha ta fara shirin wato ɗaukar fansa kenan? Wato a fuskar ta wannan mutumin take gani. Yana nufin fuskar Anu Fanikar take gani. To amma menene ya kawo Balganga a tsakani kuma? Me kuma ya sanya Daksha take neman ɗaukar fansa akan Balganga?
Ban sani ba. Ban sani ba yallaɓai, amma dai ita lalle ta fahimci wannan mutumin. Ba zan iya bayani ba yallaɓai. Nan ne ɗakin Daksha. A duk lokacin da ta dawo a nan take zama take gudanar da al'amuranta.
Wannan kwamfutar ta Daksha ce?
Eh, haka ne.
Zan iya
Zauna.
A ta wannan ɓangaren da akwai irin wannan muryar wadda take zuwa a kowane irin lokaci?
Eh, haka ɗin ne yake kasancewa.
Openmall.com, Francewall.com, DutyDestroyer.com, ArmsAmmunition.com.
A kafin ta mutu ko kuma bayan ta mutu, akwai mutumin da ya yi amfani da wannan kwamfutar?
A'a, ita kaɗai ce take amfani da ita.
Shikenan.
Taurari Star TV, tashar masoya.
Masoya, wannan tasha taku ce, mun ƙirƙire ta ne saboda kawo abubuwa dangane da lamarin soyayya, saboda kuma mu rinka faranta maku. Alhamdulillah, a kullum muna ƙara ci gaba da samun nasara.
Sannan muna muku godiya bisa shawarwari da kuke bamu da kuma ƙwarin gwiwa da kuke ƙara mana. Sannan muna sanar da ku ƙofa a buɗe take, kuna da damar yi mana tambaya akan lamarin da ya shafi soyayya ko neman shawararmu. Muna buƙata kuma idan kuna da gudunmuwar da za ku iya bamu wanda za ta iya ƙara kawo mana ci gaba. Sannan idan kana da sha'awar a haɗa maka kalandar soyayya da budurwarka ko da saurayinki, za ku iya yi mana magana ta WhatsApp ko Facebook. Mun gode. Na yi miki wani tanadi, duk sanda kika kasance a matsayin matata, uwar 'ya'yana, zuciyata za ta kasance mai yabanki da nuna miki ƙauna ta haƙiƙa tsawon rayuwata. Zan ririta ki kamar ƙwai, ƙwan ma na ɗawisu, ina son ki.
Jini da fata, ki zo mai zauna, zafi da so kare ke tafi.
Kina da tarbiyya da ilimi da kyau, zan fi kowa dacewa a wannan duniya idan kika riƙe ƙaunar da ke tsakaninmu tsakani da Allah kamar yadda ni ma na riƙe. Babu wanda zai iya raba ni da ke sai Allah Maɗaukakin Sarki mai yadda ya so a san da ya so.
Jini da fata, zan so mu zauna, zafi rabuwar so za mu tafi.
Bani da wani buri da ya wuce son ki kasance tawa ta har abada. Idan wannan burin namu ya cika, babu sauran wani abu da za mu nema cikin wannan duniya, saboda Allah ya cika mana burin da muke kwana da shi muke tashi, sai dai fatan mu gama da duniya lafiya.
Mun yi sabo, soyayya ce, mun kamu da juna. Farkon haɗuwar mu da ke, lokaci ɗaya kin shiga raina. Na yi miki bayan sokin karɓa, na ji daɗi a raina. San ba
Ke kaɗai nake kallo saboda babu abin da ke burge ni sama da ke. Bana kallon kowace mace saboda duk sanda idona zai ci karo da wani abu, to kyakkyawar fuskar ki ce idanuna suke. Idanuna sun makance a kanki. Zan iya kare rayuwata ina kallon ki, ba batun gajiya.
Yau za ki bar ni cikin tunani, kama hannu na ki ce mu tafi.
Ni kaina na san na yi dace a wannan duniya, mata kalarki ba ƙaramin wuyar samu suke ba, amma gashi Allah ya bani ke, na yi miki alƙawarin ba zan taɓa sa ki kuka ba.
Gashi zana juya in kama hanya, so samu na da kai zana tafi.
Na yi dace da samun sarauniyar kyawawan matan duniya, ina son ki ƙauna ta har abada, har gaba da abada.
So kalmar rabuwa bata karɓa a nan ba. Zan zo gare ki da batun auren ki, zan biyo sahun ki idan kin tafi.
Barka da zuwa wannan tasha ta masoya, Taurari Star TV. Danna alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, ta yadda za mu riƙa sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Muna tare da ku a kowane lokaci.
Taurari Star TV, tashar masoya.
Masoya, wannan tasha taku ce, mun ƙirƙire ta ne saboda kawo abubuwa dangane da lamarin soyayya, saboda kuma mu rinka faranta maku. Alhamdulillah, a kullum muna ƙara ci gaba da samun nasara. Sannan muna muku godiya bisa shawarwari da kuke bamu da kuma ƙwarin gwiwa da kuke ƙara mana. Sannan muna sanar da ku ƙofa a buɗe take, kuna da damar yi mana tambaya akan lamarin da ya shafi soyayya ko neman shawararmu. Muna buƙata kuma idan kuna da gudunmuwar da za ku iya bamu wanda za ta iya ƙara kawo mana ci gaba. Sannan idan kana da sha'awar a haɗa maka kalandar soyayya da budurwarka ko da saurayinki, za ku iya yi mana magana ta WhatsApp ko Facebook. Mun gode. Na yi miki wani tanadi, duk sanda kika kasance a matsayin matata, uwar 'ya'yana, zuciyata za ta kasance mai yabanki da nuna miki Ƙauna ta haƙiƙa tsawon rayuwata. Zan ririta ki kamar ƙwai, ƙwan ma na ɗawisu, ina son ki.
Jini da fata, ki zo mai zauna, zafi da bawar so kare ke tafi.
Kina da tarbiyya da ilimi da kyau, zan fi kowa dacewa a wannan duniya idan kika riƙe ƙaunar da ke tsakaninmu tsakani da Allah kamar yadda ni ma na riƙe. Babu wanda zai iya raba ni da ke sai Allah Maɗaukakin Sarki mai yadda ya so a san da ya so.
Jini da fata, zan so mu zauna, zafi rabuwar so za mu tafi.
Bani da wani buri da ya wuce son ki kasance tawa ta har abada. Idan wannan burin namu ya cika, babu sauran wani abu da za mu nema cikin wannan duniya, saboda Allah ya cika mana burin da muke kwana da shi muke tashi, sai dai fatan mu gama da duniya lafiya.
Mun yi sabo soyayya ce mun kamu da juna. Farkon haɗuwar mu da ke lokaci ɗaya kin shiga raina. Na yi miki tayin sokin karɓa na ji daɗi a raina. San ba
Ke kaɗai nake kallo saboda babu abin da ke burge ni sama da ke. Bana kallon kowace mace saboda duk sanda idona zai ci karo da wani abu, to kyakkyawar fuskar ki ce idanuna suke. Idanuna sun makance a kanki. Zan iya kare rayuwata ina kallon ki, ba batun gajiya.
Yau za ki bar ni cikin tunani, kama hannu na ki ce mu tafi.
Ni kaina na san na yi dace a wannan duniya, mata kalarki ba ƙaramin wuyar samu suke ba, amma gashi Allah ya bani ke, na yi miki alƙawarin ba zan taɓa sa ki kuka ba.
Gashi zana juya in kama hanya, so samu na da kai zana tafi.
Na yi dace da samun sarauniyar kyawawan matan duniya, ina son ki ƙauna ta har abada, har gaba da abada.
So kalmar rabuwa bata karɓa a nan ba. Zan zo gare ki da batun auren ki, zan biyo sahun ki idan kin tafi.
Barka da zuwa wannan tasha ta masoya, Taurari Star TV. Danna alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, ta yadda za mu riƙa sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Muna tare da ku a kowane lokaci.
Ni da ke hanta ne da jini.
Ɗimbin yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai yin yadda ya so, a sanda ya so, a kan wanda ya so, wanda ya mu waje guda muka zama tamkar rai da ruhi. Jinjina a gare ki, sirrin ruhina, saninki a rayuwa ya mantar da ni menene baƙin ciki. Da kaf matan duniya za su yi koyi da halinki, lallai da kowane namiji ya zama ɗan gata tamkar ni. Ana cewa masoya na rabuwa, amma ni ban yarda ba, saboda yadda nake jin sanki yana yawo a cikin raina. Ke ni'ima ce kuma alkhairi ce a cikin rayuwata. Kamar yadda ba zan iya sauya zuciyata ba, haka ke ma ba zan iya sauya ki ba, saboda sanki ya mamaye ko'ina a jikina.